A yammacin ranar Alhamis ɗin nan ne dai Majalisar Dokokin Jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta rushe duka masarautun jihar bayan soke sabuwar dokar da ta ƙirƙiri sabbin masarautu a shekarar 2019. Hakan na nufin cewa an koma amfani da tsohuwar dokar da ta kafa masarautar ta Kano. Majalisar dai ta ɗauki wannan mataki ne a zamanta na ranar Alhamis. Sabon matakin da majalisar ta ɗauka ya nuna cewar sarakunan jihar biyar na Kano, Bichi, Ƙaraye, Gaya da kuma Rano dukansu sun rasa kujerunsu. Wannan doka dai ta bai gwamna iko tunda dai an dawo da masarauta guda ɗaya, ya kuma tuntuɓi masu zaɓen sarki da su bashi sunan wanda zai zama sarkin na Kano, kamar yadda shugaban masu rinjaye na majalisar Kano, wato Lawal Hussaini Dala, ya bayyana. Inda ya ce a wannan lokaci babu sarki ko ɗaya a Kano a cikin waɗancan biyar da aka sani. 'Yan majalisar sun kuma gabatar da sabuwar dokar da za ta ƙirƙiri sabbin sarakuna masu daraja ta biyu. Idan ba a manta ba dai, gwamnatin jihar Kano ta tuɓe Muhammadu Sanusi na biyu daga sarautar sarkin Kano a watan Maris na shekarar 2020. Muhawara dai ta kaure kan makomar masarautar Kano da kuma sabbin masarautun da aka ƙirƙiro bayan nasarar jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023. Jam'iyyar NNPP tana ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda lokacin mulkinsa ne aka naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, ma'ana a lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason na a matsayin gwamna. A farkon wannan shekarar ne Sanata Kwankwaso ya tabbatar wa manema labarai cewa za a sake nazari a kan masarautun na Kano. Sai da a yammacin ranar Alhamis ɗin nan, gwamnan jihar wanda ake jiran hukuncinsa na sanya hannu dokar ta fara aiki, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanya wa dokar hannu tare da zaɓar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin wanda zai jagoranci masarautar ta Kano a yanzu. Ya zuwa yanzu, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine sarkin masarautar Kano. Kunshin dokar ya baiwa sarakunan awa 48 da su bar fadojinsu tare da dawo da motocin alfarmar da aka ba su a matsayinsu na sarakuna. Al'umma daban-daban a Kanan na bayyana mabambantan ra'ayoyi kan rushe waɗannan masarautu biyar da kuma dawo da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kanan. A ganin ku, me yasa majalisar Kano ta rusa waɗancan masarautu aka kuma dawo da Sarki Muhammadu Sanusi kan karagar mulki bayan tuɓe shi daga mulki? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.